Musulmi a faɗin duniya na bukukuwan ƙaramar sallah ta Idil Fitir. Hamas ta amince da sabon tayin tsagaita wuta a Gaza. Gwamnatin rikon ƙwaryar Siriya ta sha rantsuwar kama aiki. Musulmi a faɗin duniya a wannan rana ta Lahadi ce suke gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah ko kuma Idil Fitir bayan kammala azumin watan Ramadana. Ƙasashen Najeriya da Nijar da Kamaru da Ghana sun bi sahun ƙasar Saudiyya wajen gudanar da bikin ƙaramar sallar. A nan Jamus ma dai mabiya addinin Islama tuni suka hau idi a wannan safiya a masallatai daban-daban na faɗin ƙasar. Bayan sallar idin ne kuma za a ci gaba da taya juna murnar sallah ta hanyar ziyarce-ziyarce da gudanar da bukukuwa masu ƙayatarwa, musamman ma a ƙasashen Afirka. A yayin da al'umma a faɗin duniya ke bukukuwan ƙaramar sallah a Gaza, sojojin Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta da ƙara kutsa kai a yankunan gabashin zirin ta yankin Rafa a ƙoƙarinsu na gano maɓoyar mayaƙan Hamas da ke ci gaba da tsare musu al'ummar. A wani sako da guda daga cikin shugabannin Hamas ya fidda na cewa sun amince da tayin tsagaita wuta da ɓangarorin da ke shiga tsakani suka gabatar musu. Kuma suna fatan Isra'ila za ta mutunta duk wasu sharuɗan da ke ƙunshi a yarjejeniyar. An sake komawa teburin tattaunawa ne jim kaɗan bayan da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi barazanar mamaye wani yanki na Gaza idan Hamas bata sako al'ummarsa ba. Ita ma a nata ɓangaren ƙungiyar Hamas ta ce muddin hakan ya faru to kuwa zai zamo ajalin rayukan mutanen da suke ci gaba da garkuwa da su. Makonni 2 kenan da sojojin IDF suka koma kai farmakinsu a Gaza, inda dukkanin ɓangarorin biyu ke fuskantar munanan bore daga al'ummarsu. Falasɗinawa na masu kiran Hamas da su fice daga wasu yankunan, da ma Isra'ilawa da ke kiran mahukuntan na Tel Aviv da su amince da yarjejeniyar da za ta sako 'yan uwansu da ke Gaza. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Rahotanni daga ƙasar Siriya na cewa a jiya Asabar ne sabuwar gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar ta sha rantsuwar kama aiki watanni 4 bayan ɗarewa madafin iko biyo bayan nasarar kifar da gwamnatin kama karya ta Bashar al-Assad. Sabuwar gwamnatin mai majalisar ministoci 23 ta ƙunshi ɓangarori da dama na ƙasar, wanda ke zama irinsa na farko da ake ganin mabambanta addini da ƙabila a ƙarƙashin inuwa ɗaya da nufin ciyar da ƙasar gaba. To sai dai ba kamar gwamnatin da ta gabata ba, wannan sabuwar gwamnatin ta Siriya ba ta da prime minister, kamar yadda sabon kundin tsarin mulki na wucin gadi da sabon shugaban ƙasar Ahmed Al-Shara ya rattaba wa hannu a farkon wannan watan. Daga cikin sabbin ministocin akwai ɗan gwagwarmaya kuma mai addinin Krista da ke zama tsirarru a ƙasar, Hind Kabawat, wanda tun a shekarar 2011 bayan barkewar yaƙin basasar ƙasar tsohon shugaban ƙasar Assad ke adawa da shi, ya sami ministan kwadago da kuma zamantakewa. Kazalika mace guda 'yar Shi'a 'yar Alawi na daga cikin sabbin waɗanda za su tafiyar da wannan sabuwar gwamnati a wa'adi na shekaru 5. Ƙasashen China da Koriya ta Kudu da Japan sun amince da ƙarfafa dangantakar kasuwanci a tsakaninsu biyo bayan sabbin matakan ƙarin haraji a kan ƙasashen duniya da dukkaninsu abin ya shafa daga Amurka. Ƙasashen uku sun cimma wannan yarjejeniyar ce bayan musayan yawu wanda kuma ke zama irinsa na farko da ƙasashen ke rattabawa hannu a shekaru 5. Ƙarin harajin na Amurka da ya shafi duk wasu motoci da ke shiga ƙasar, kuma Japan da Koriya ta Kudu na daga cikin manyan abokanan cinikayyar motoci da Amurka. Daga 2 ga watan Afrilu ne sabbin harajin na Amurka za su fara aiki gadan-gadan, kamar yadda shugaba Donald Trump ya bayyana. To sai dai a cewar ma'aikatar kasuwanci ta Koriya ta Kudu, waɗannan sabbin matakan na Amurka ba su ne mafita ba, kuma akwai buƙatar ƙungiyar kasuwanci ta duniya ta yi aikinta wajen daidaita farashin kayayyaki a faɗin duniya. To masu sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai a gyara zama kai tsaye ga sharhunan bayan labarai, a yi sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
Musulmi a wasu ƙasashen duniya na gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah a wannan Lahadi bayan ganin jinjirin watan Shawwal da ke alamta ƙarshen watan Ramadan. Idan aka biyo mu, za a ji abin da ya rataya akan musulmi bayan kammala ibadar azumi. Za kuma a ji cikin irin yanayin da ake gudanar da bukukuwan ƙaramar sallar ta bana a Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Kamaru. Sannan za mu duba ƙalubalen da ke gaban sabbin jagororin da aka naɗa domin sulhunta rikicin gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo bayan janyewar ƙasar Angola, yayin da ƙasashen yammacin duniya kwa ke sukar mahukuntan Turkiyya kan murƙushe masu zanga-zangar nuna adawa da kama magajin garin birnin Santambul da ya haifar da bore a wasu sassan ƙasar. Sannan za mu kawo muku sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka, duk a cikin shirin na sharhunan bayan labarai tare da ni Muhammad Tijani Hassan.
DW.
Toma Dalla. Za mu fara ne da bukukuwan ƙaramar sallah ko kuma Idil Fitr da al'umma musulmi ke gudanarwa a yau Lahadi a wasu ƙasashen duniya bayan ganin jinjirin watan Shawwal da ke alamta ƙarshen watan Ramadan. Dangane da haka ne wakilinmu da ke Katsina a Najeriya, Yusuf Ibrahim Jargaba, ya zanta da Sheikh Shamsuddin Abdulkarim Radda, malamin addinin Musulunci a jihar, kan abubuwan da suka rataya akan musulmi bayan kammala ibadar azumin Ramadan.
A ƙarshen watan Ramadana, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shar'anta mana fitar da zakka ta fidda kai, ita ce ake kira zakatul fitr.
Yaya ake yin ta wannan zakka fidda kai?
Na'am, zakka fidda kai yanda shari'a ta ambata, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa zakka ce ake fiddawa ta ɗanyen abinci a baiwa mabukata, talakawa da miskinai da fakirai. Kuma ana fitar da hatsin da ya fi shahara a kowace al'umma. Za a kalli abin da shine galibin abincin wannan al'umma, kamar ka ce shinkafa ko masara ko dawa. Ana son a bada abinci ne wanda yake ɗanyi, waɗanda za a ba su yi ƙoƙari su ma su yi abincin sallah, su yi haje-haje yadda kowa yake yi. Ana hidda ma kowa sa'i guda ɗaya ko muddun nabi guda huɗu. In dai wanda yake ƙarƙashin ka ne, kai kake kula da cin shi da shan shi, to za ka fidda mashi, babba da yaro, namiji da mace.
Menene tasirin wannan zakka a musulunci ga wanda ya azumi?
Tasirin ta shine, kamar yadda malamai suke magana, tana cike wani gibi ne ko wata 'yar katobara ko wani dan laifin da ya yi a lokacin da yake azumi. Tana kuma tabbatar ma mutum da imanin azumin da ya yi da kuma ƙara tabbata akan bin shari'a da kuma abin da shari'a ta koyar.
Wane lokaci ne ya kamata a fidda wannan zakka fidda kai?
Kwana 2 kafin sallah da kuma zuwa ranar sallah da safe kafin a ta idi ta karbu.
Waɗanne ladaba ya kamata mai azumi ya koya bayan ƙarewar wannan wata?
To, babban abin da ya kamata musulmi ya sa a ran shi shine ubangijin da yake bauta mawa a lokacin Ramadana shine kuma ubangijin da yake bayan Ramadana. So da yawa wasu idan Ramadana ya wuce, za ka ga kaman ibadar da suke a lokacin Ramadana, wanda suke mai ibada kamar yanzu ya gushe baya nan. To, a taƙaice dai, in muka kalli ayar da ta shar'anta azumi da Allah ta'ala ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan kalmar tattaqun, an wajabta muku azumi ne don ku samu takawa, ku ji tsoron Allah. Saboda haka shi azumi kamar wani sansani ne na ba da horo. Jiki ya samu horo, imani da ruhi sun samu horo na bin umarnin Allah.
To ana so mutum ya ɗore da wannan kenan.
Yawwa, shine ai ma'anar la'allakum tattakun, don ku samu takawa. Bayan wucewar Ramadana, ya kamata a ce wannan ibada da ka kasance kana yi, ya kamata a ce ta yi naso, ta ci gaba har zuwa bayan Ramadana, ɓangaren azumi da ciyarwa da tilawa Alkur'ani da azkar da sadar da zumunci. Kamata ya a ce musulmi an same shi ya samu canji, ma'ana bayan wucewar Ramadana a ga cewa wani sabon mutum ne aka samu wanda ya sha bamban da wancan mutumin na kafin ya shiga wannan sansani na horo a cikin watan Ramadana mai albarka.
To, irin wannan mutum kenan in an gama azumin nan ya dawo kuma yana wasu abubuwa wanda yake a baya kafin azumin, kuma azumin ya wuce bai canza ba, akwai matsala kenan, malam?
To, wasu malamai ma har suna cewa wannan yake gwada kenan azumin shi da wuya in yayi mai tasiri ko kuma in ya karɓi ma. Wasu malamai na ganin ana gane Allah ya karɓi azumin ka ne idan aka ga canji a cikin halayya ka da ɗabi'a ka da bin dokokinka na Allah subhanahu wata'ala.
Sheikh Shamsuddin Abdulkarim Radda kenan, malamin addinin Musulunci a jihar Katsina da ke Najeriya.
To har wa yau kan batun ƙaramar sallar, wakiliyarmu da ke birnin Gaya na jamhuriyar Nijar, Ramatu Isa Wanke, ta duba mana yadda sallar ta bana ta zo wa al'umma musulmi a wannan lokaci na tsananin zafin rana da kuma zazzaɓin aljihu. Ga kuma rahoton da ta aiko mana daga birnin na Gaya mai maƙwabtaka da jamhuriyar Benin.
A nan Gaya al'umma sun so mu gudanar da shagulgulan ƙaramar sallah a cikin kwanciyar hankali, fara'a da kuma lumana, kuma duk da cewa ana fama da talauci a wasu bangarori fa, ko mu ce a wasu gidaje, kaji da zabi sun ɗanɗana kudarsu, kamar a gidan uwar gida Safiya.
Yara sun samu kayan sallah.
To me kin ka dafa?
Wallahi kaji ma na dafa. Amma bara wallahi ba mu samu kaji ba.
To sai dai a sallar bana magidanta sun ce sun shi a jikinsu domin da ƙyar aka samar wa yara kayan sallah.
Kayan sallah an wa yara bakin gwargwado. Eh, amma ba irin na da ba da ake yi. Da kin gani sai a wa yaro complete ɗaya, biyu zuwa uku haka. To bana Allah ya sa dai an samu dai an yi dai bakin gwargwado. Kuma dangance da kamar abin da za a dafa wannan dangin kamar yanzu zabi da ake yawan magana su, to Hausa suka ce mai ido a kogo shi yake fara yin kuka. Mu mun samu ɗan tanadi tun baya ba muka ɗan ajiye su.
Shagulgulan sallah na wannan shekara ga magidanta sai dai mu ce dai alhamdulillah tunda Allah ya yi mu musulmai. Amma a gaskiya wannan shekara ya sha bamban da shekarun da suka gabata. Dan yawancin magidanta ba na kayan sallah ake ba ko na kayan kwalliya, amma na abinci ne ake yi. Yanzu komi ya yi tsada, musamman ma abinci wannan da 'yan zabin da ake farfesu da su.
To daga ɓangaren 'yan mata kuwa da dama ne suka koka game da rashin samun kayan sallah a bana.
Wallahi ban samu ba, kuma ban gani shi ba.
Kamar ya baki gani shi?
Ban ga alamun zan samu kayan sallan mana. Ba da ni ake zance ba. Wallahi ba a taba yin sallah ba da ban samu kayan sallah in ba wanga sallah ba.
To ai yanzu samarin ne sai hankuri. Ana cikin haraka babu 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 babu, in mutum ya ce babu kun baka damun shi tunda ba bashi kake bin shi ba.
Ba zai zama wani matsala ba tsakanin ku ba?
A to, eh, kowa ya san babu ne. Yanzu mu ba batun kayan sallah muke, batun abinci muke yi. Mu babu ruwan mu, mu samu dai zabbin nan da kashin nan mun saka cikin cikin mu, mutum ya taya kwanta.
To sai dai daga nata ɓangare 'yan mata Maryam ta ce saurayinta ya hudda mata takaici.
A gaskiya ni ya yi min kayan sallah gaskiya, a talauce ba a tsiyace ba. Wallahi to na samu kayan sallah biyu, na samu takalmi da agogo da yan kunne da sarƙa. Ina ma kowa da kowa barka da sallah, har da samari na shi ma in yana ji ina mishi barka da sallah, da yan uwan shi da iyaye na duka ina musu fatan alkhairi, ina musu barka da sallah.
A madadin al'umman jihar Gai da kewaye, ni Ramatu Isa Wanke nake yi wa masoyan tashar DW barka da sallah, da fatan Allah ya maimaita muna.
To a ƙasar Kamaru ma dai a yau Lahadi ne al'umma musulmi ke hawa idin ƙaramar sallar bayan kwashe kwanaki 29 suna azumtar wata mai falala na Ramadan. Wakilinmu da ke Duwala, Zakari Sadu, na ɗauke da rahoto.
Ganin watan na Shawwal ya kawo ƙarshen kwanaki 29 da al'ummar musulmi suka shafe suna azumta a matsayin ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci, tare kuma da suna ayyukan ibada domin neman kusanci ga mahaliccinsu. A sakonsa na taya musulmai murna ƙaramar sallah, mai alfarma sarkin musulman Duwala Alhaji Abubakar Bako ya yi wa ƙasar addu'a dangane da zaman lafiya duba da zaɓen shugaban ƙasa na wannan shekara.
Que Dieu donne la paix et la sérénité dans notre la cohabitation pacifique.
Allah ya kawo wa Kamaru zaman lafiya da haɗin kai tsakanin 'yan ƙasar da soyayyar juna. Kada sharri ya samu gindin zama a wannan ƙasa. Cikin kwanaki masu zuwa muna fata a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali.
Doit se passer dans de très bonnes conditions.
Galibin hudubobi da limaman masallatai iri daban-daban da ke Kamaru suka gabatar na sallar Idi ta yau ya karkata kan addu'ar ƙarin samun zaman lafiya a dukkan sassan ƙasar da kuma kira ga shugabanni a dukkan matakai da su kasance masu tausayi ga talakawa, sannan kuma su faɗaɗa tunaninsu wajen lalubo hanyoyi da za su kawo ƙarshen matsalolin da ƙasar ke ciki ta ɓangarorin tattalin arziki, zamantakewa, tsaro, ilimi da kuma walwala. Akan haka ne sarkin 'yan Bamin da mazauna Duwala Alhaji Zakariya'u ya aike da saƙon ta'aziyya ga iyalan sojojin kamar 12 da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kashe a garin Hulgo da ke arewacin ƙasar mai nisa 'yan kwanakin nan.
Na farko muna gode ma Allahu subhanahu wa ta'ala da ya ba mu daman yin wannan wata mai tarin albarka a cikin ƙoshin lafiya da kuma ni'ima. Na farko dai zan fara miƙa barka da sallah na ga al'umman duniya gabaki ɗaya. Sannan kuma akwai abu ɗayan da ya jawo hankali na A kwanakin da suka kwashe, wato 'yan Boko Haram da suka kashe sojoji a wannan birni na Nesa. Allah ya yi musu rahama, kuma ina mika ta'aziyya na ga waɗannan iyayen sojojin domin a madadi na shugaba dole ne yi ma waɗannan mutanen ta'aziyya.
Tuni dai wasu 'yan Kamaru suka yi amfani da tashar DW wajen aiki da sakonninsu na barka da sallah ga 'yan uwa da abokan arziki.
Ina ma ɗaukacin al'ummar musulmi barka da sallah, da fatan an sha ruwa lafiya. Kuma Allah ya maimaita mana, Allah ya sa muna daga cikin bayin da aka 'yanta.
Shekara na shekaran zaɓe a ƙasan Kameru, ina roƙo Allah komai ya zo ya shige lafiya. Kamar da muke roƙo ma Allah ƙasarmu ya ci gaba da zaman lafiya, duk gurare da ake da fitinannu Allah ya ƙare mu, Allah ya sa mu gan baɗi baɗaɗa.
Zakari Sadu, DW sashen Hausa daga Duwala, Kamaru.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni da hirarraki na zuwa muku ne a cikin shirin sharhunan bayan labarai daga nan sashen Hausa na DW. Idan muka shingina batun ƙaramar sallah, yayin da ƙasar Angola ta ɗauki matakin janyewa daga rawar da take takawa a ƙoƙarin sulhunta rikicin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, an naɗa sabbin jagorori domin yi wa tufkar hanci. Sai dai hakan ya sanya ana ganin ƙoƙarin samar da zaman lafiya a gabashin Kwangon na fuskantar rashin tabbas. Sa'id Sa'ad Abubakar ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Wannan sabon mataki dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da ofishin shugaban Angola João Lourenço, wanda shi ke jagorantar sulhun, ya fitar, inda a ciki yake cewa Angola ta fahimci buƙatar ta sauke wa kanta nauyin ƙoƙarin jagorancin samar da sulhu a wannan rikici domin ta mayar da hankali kan manyan manufofi da aka kafa na ƙungiyar nahiyar. A cewar sanarwar, Lourenço bai yi watsi da ƙoƙarin ganin an samu sulhun gaba ɗaya ba, sai dai ya yi karkata hankalinsa ne zuwa zaɓen sabbin wakilan da za su jagoranci tawagar sulhun bisa goyon bayan ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen kudancin Afirka ta SADC da East African Community EAC. To amma wani ɓangare kuwa, masana na ganin cewa dalilin da ya sanya Angola ɗaukar wannan mataki na da alaƙa ne da fusatar da ƙasar ta yi na ganin har yanzu an kasa cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Congo, duk da kuwa zaman sulhu da aka yi shayi a lokuta da dama. Ako John Ako, wani masani ne a harkokin siyasa daga ƙasar Kamaru, ya nuna shakku a game da yiwuwar samun zaman lafiya a cikin wannan ƙanƙanin lokaci saboda yaƙin na da dogon tarihi, ya ce.
Africans and the world at large
Afirka da ma duk duniya ya kamata su sani da cewa rikicin da ke Jamhuriyar Congo yana da dogon tarihi tun daga lokacin da aka kashe Patrice Lumumba. Sha'awar ma'adanan ƙasar daga Turawa da sauran ƙasashen yammacin duniya ya sanya ƙasar cikin hatsari.
Decided to tear that nation apart.
Duk da dogon tarihin rikicin, wasu na ganin kutsen da ƙasashen Uganda da Rwanda ke yi a cikin rikicin na ƙara mai da yunkurin sulhun baya, waɗanda duk ƙasashen biyu sun musanta zargin na tallafawa 'yan tawayen M23. A cewar Fidel Amakia Owusu, masanin tsaro da tsare-tsare, ƙasashen biyu na da tasiri a wajen samar da sulhu, ya ce.
Rwanda and Uganda are the major countries that have
Rwanda da Uganda su ne manyan ƙasashen da ke da tasiri a kan 'yan tawayen, wanda ke nufin dole ne su kasance cikin wannan shawarwari. Dole ne a amince da rawar da Rwanda da Uganda ke takawa, kuma a saboda haka ya kamata a haɗa su cikin neman mafita.
Engaged in looking for solutions.
Wannan hali da ake ciki ya sa ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen kudancin Afirka SADC da ta ƙasashen gabashin Afirka EAC ƙara samar da wakilan da za su jagoranci zaman sulhu, inda suka naɗa tsofaffin shugabannin ƙasashe biyar, ciki har da Olusegun Obasanjo na Najeriya da Kgalema Motlanthe na Afirka ta Kudu da kuma Sahle-Work Zewde na Habasha. Sai dai masanin siyasa daga Congo Bob Kabamba ya nuna damuwarsa kan wannan sabuwar tawagar, yana mai cewa.
Non, je ne pense pas que ça va être.
Da farko an kasa fayyace aikinsu, haka kuma batun kudade yana da matuƙar muhimmanci. Angola ta kashe kuɗi da yawa, amma ban ga wata ƙasa da ke shirye da ɗaukar nauyin sulhun ba.
Pour financer cette médiation.
A yayin da ƙasar ta Angola ta ja baya daga jagorantar sulhun Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ƙungiyar 'yan tawayen M23, masana sun zuba ido domin ganin rawar da sabbin tawagar da ke jagorantar sulhun za su taka a wannan rikici da ake kai ruwa rana a kansa ba dare ba rana.
Rahoton Sa'id Sa'ad Abubakar kenan.
To a nan kuma murkushe masu zanga-zangar nuna adawa da kama magajin garin Santambul da mahukuntan Ankara suka yi na ci gaba da janyo suka daga ƙasashen yammacin duniya, ciki kwa har da ƙungiyar Tarayyar Turai. To sai dai ana ganin hakan kamar wani abu ne da zai tsaya kawai a fatar baka ba tare da ɗaukar wani mataki a zahiri ba. Lamarin da ya sa ake aza ayar tambaya akan ƙarfin ikon Turkiyya a nahiyar.